Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanku da zuwa cikin wannan shiri namu mai taken darussa daga tarihi, inda muke duba tarihin wasu manyan mutane da suka bar darasi mai girma a cikin rayuwarsu. A yau za mu fara da wani babban mutum da rayuwarsa ta kasance da darasi ga kowanne matashi a wannan zamani namu, Fudail ibn Iyad. Wannan labari yana nuna yadda mutum daga duhu, zunubi da ɓarna zai iya komawa babban bawan Allah nagari mai tsoron Ubangijinsa. Fudail yana daga cikin mashahuran ɓarayi a zamaninsa. Yana kai farmaki ga matafiya a cikin dare, yana sata, yana barazana, yana da ƙarfi da ƙwarewa a ɓarna, har suka fara jin tsoronsa sosai. Muddin kai matafiyi ne a wannan zamani nasa, kuma kai mai kasuwanci ne, wato kai ɗan kasuwa ne, kai mai kuɗi ne, to kana matuƙar tsoron Allah ya haɗa ka da Fudail akan hanya. Sai wani dare, lokacin da yake ƙoƙarin hawa wani gida domin ya aikata wannan laifi nasa na sata, sai ya ji wani mutum yana karanta Alƙur'ani mai girma. Yana karanta Suratul Hadid aya ta 16. Alam ya'ni lillazina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah, har zuwa ƙarshen aya. Wato da Fudail ya ji wannan karatu, sai ya tsaya, ya ji kamar wani abu kamar takobi ya zo ya caku a cikin zuciyarsa, a ƙirjinsa ya zo ya caku masa. Wannan aya ta daki zuciyarsa kamar wuƙa, sai ya faɗi daga inda yake, wato sai ya sauko daga kan wannan gini da yake, sai ya koma can baya cikin duhu ya fara kuka. To tun daga wannan rana rayuwarsa ta canja. Daga wannan rana Fudail ya daina sata, ya daina fashi, ya daina tare mutane, dukkanin wani aiki mummunan aiki ya daina aikatawa. Ya koma neman ilimi da ibada, ya zama ɗaya daga cikin manyan malamai masu tsoron Allah. An san shi da yawan kuka da tsoron lahira. Fudail yake cewa idan ka ji zuciyarka ba ta tsoron Allah, to ka sani akwai matsala a cikin imaninka. Fudail ya rayu yana wa'azi, yana matuƙar tunawa da lahira, yana ilmantar da mutane da musu gargaɗi. Ya bar tarihi mai haske har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Ya bar tarihi mai matuƙar haske har zuwa wannan lokaci. Wannan shine Fudail ibn Iyad, daga ɓarawo, mashahurin ɓarawo, ya koma waliyin Allah, daga ɓarna ya koma bawan Allah. Ko kai wane ne, kana da damar komawa ga Ubangijinka. A cikin rayuwar wannan bawan Allah na ɗauki wasu darussa guda uku. Darasi na farko, ka tabbatar da cewa tuba ba ta ƙarewa. Kowane irin zunubi da mutum ya aikata a rayuwarsa, har yanzu yana da damar da zai tuba, kamar yadda Fudail ya canza rayuwarsa. Darasi na biyu, sauyawar rayuwa yana farawa ne daga zuciya. Sau da yawa mutane suna jin ayoyi ko wa'azuzzuka, to amma zukatansu tun da ba su da niyyan wannan tuban, sai kaga shikenan za su yi ta yin abubuwansu babu tunanin tuba a ciki. Darasi na uku shine Allah ka sani mai rahama ne. Idan Allah zai yafe wa ɗan fashi kamar Fudail, wanda ya kasance mai matuƙar fasadi, har ya zama babban malami a zamaninsa, to ina ga kai?